بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الذر الفاخر، العلم الظاهر، البحر الزاخر، المنصور المؤيد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، حبيب إله العالمين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ‘Yan uwa masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ni alkawari, in Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 4 zan yi live video, afwan, live audio a Facebook domin tattauna waɗansu muhimman batutuwa guda huɗu da na lissafa a cikin post ɗin da na ambata. To alhamdulillahi, yanzu kai tsaye zan shiga cikin tattauna waɗannan muhimman batutuwa. Da farko zan so in soma da matsala akan Imam Ja'far Sadiq alaihi salatu wassalam, wanda daga cikin sashen tattaunawa da na yi da waɗansu mabuta wata fahimtar daban, mun soma magana akan cewa Bukhari bai ruwaici hadisinsa ba, wanda a gurinsu mutum ne wanda ba za a iya karɓar maganarsa ba, saboda suna jifansa da waɗansu irin abubuwa na daga rauni da kuma cewa ba shi da hadisansa ba su da ƙarfi, na haka ba za a iya yin hujja da su ba. To a cikin zan soma da tarjamar shi Imam Jafar Sadiq alaihi salatu wassalam, wadda Zahabi ya kawo, inda yake cewa: ƙala Yahya bin Sa'id, Mujalid ahabbu ilayya minhu, fi nafsi minhu shay'un. Yake cewa shi Yahya bin Sa'id cewa Mujalid ya fi soyuwa a gare shi akan Ja'far, domin shi Ja'far akwai wani abu a raina game da shi. To ku duba, daga dalilan da ya saka aka soke shi shine shi wanda yake faɗan maganar nan, Yahya bin Sa'id, ya ce akwai wani abu a ransa game da shi. Wannan tana cikin Mizanul Itidal na Zahabi, tarjama ta 1500 da kuma da 19. To anan za mu iya duba cewa wannan kawai kamar wata ƙiyayya ce ƙiri-ƙiri a fili, cewa wai akwai wani abu a raina game da wani, shi yasa Mujalid ya ma fi soyuwa a gare shi akan Imam Ja'far Sadiq, wanda Imam Ja'far Sadiq ɗin nan fa na farko jikan manzon Allah ne. Sannan daga cikin almajiransa, ko in ce almajiransa da almajiran almajiransa, su ne suka samar da mazhabobin nan na Ahlus Sunna guda huɗu: Malikiya, Shafi'iya, Hanafiya da kuma Hambaliya. Yahya bin Ma'in ya ce da'ifin Ja'far As-Sadiq da'ifi ne. A wani wurin kuma ya ce la yahtaju bi hadithihi, ba a ma kafa hujja da hadisinsa. Ibn Hajar ya ce laysa bil qawi wa qad taghayyara fi akhir umrihi, cewa hadisansa ba su da ƙarfi kuma ya ma sauya a ƙarshen rayuwarsa, bi ma'ana kamar ya sauka daga kan milla ta shiriya zuwa kan wata milla wadda take taɓata a ƙarshen rayuwarsa. Abu Hatim shi ma ya faɗi kwatankwacin hakan a kansa. To abin da zai ba mu mamaki, sun faɗi wannan kalmomi akan Imam Ja'far Sadiq, wanda yake da ta'adili na musamman daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa nagartaccen mutum ne, kuma ba komai ya saka malaman Ahlus Sunna suka yi ta akan ganin cewa sun raunata shi ba, kuma sun nuna kwata-kwata ba izinarsa, saboda mazhabarsa kusan ita ce mazhabar da mabiya Shi'a ta Imamu Ali suka ɗan farewa, domin su sun fi karkata akan riƙo da wasicin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na cewa a yi riƙo da Alƙur'ani da Ahlul Baiti a bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma bara mu ga wani abu mamaki.
Akwai waɗanda an tabbatar da cewa nasibawa ne. Aka ce nasibi ana nufin wanda yake da ƙiyayya mai tsanani ga sha'anin ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai Haris bin Usman al-Himsi, wanda suka ce suƙa ne na ƙololuwa, an jefe shi da nasibanci, ƙiyayyar Imam Ali, a cikin Taqribut Tahzib na Asqalani, tarjama ta 1184. Sannan a cikin Alkashif na Zahabi, mujalladi na 1, shafi na 986, shi ma da ya tashi magana akan Haris bin Usman al-Himsi, ya ce Haris bin Usman siƙa ne kuma nasibi ne, maƙiyin Imam Ali da iyalan Annabi, ya ruwaici hadisi fiye da 200. To abin da zai bada mamaki, shi wannan Haris bin Usman sun tabbatar da cewa nasibi ne, wato maƙiyin Sayyidina Ali ne, amma kuma a tare da haka sun ce siƙa ne. Bayan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a haƙƙin Sayyidina Ali: "La yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq." To wannan yana daga cikin irin son zuciyar da ya yawa a gurin waɗannan magabata, na ganin cewa sun wanke duk wani wanda suke son su wanke, su kuma ɓata duk wani wanda suke son su ɓata, ba don komai ba saboda kawai a cikin zuciyarsu akwai wani ƙullaci ko kuma wani hikidi game da sha'anin Ahlul Baiti. Kuma irin wannan ɗabi'a, ko in ce irin wannan hali, shine ya tasiri har zuwa yau. Take ta kawo baka faɗin wani abu akan haƙƙin Ahlul Baiti, mutane ba su yi maka ca ba, sun ci zarafinka, sun ci mutuncinka, sun nuna cewa ma addinin ma baka iya ba. Yana ga abin da ya fi bani mamaki, wanda wannan maganar ita ta jawo wannan maganar cewa da aka yi Bukhari bai kawo hadisi Imam Ja'far Sadiq ko guda ɗaya ba, duk da akwai tarin hadisan da aka rawaita ta kansa, amma Bukhari bai karɓa ba saboda waɗannan zantuttuka da aka rawaito. Waɗannan zantuttuka da aka rawaito sun jawo Bukhari yake ganin cewa ba zai yi izinar hadisansa ba. To amma a tare da haka sai muka tsinci shi Bukharin a wani waje daga cikin littafansa ya kawo wani hadisi wanda aka karɓi wannan hadisin daga wajensa yana ɗaya daga cikin kwamandodin rundunar da suka kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam a Karbala, wato Umar bin Sa'ad, wanda na ga sashen waɗansu 'yan bane na iya a social media suna ta surutai da maganganu akan cewa babu inda Bukhari ya taɓa yin izinar hadisinsa. To da suka tabbatar da cewa za a iya samu, domin a jiya kenan na gabatar da wani rubutu daga cikin Tarihul Khabir wanda shi ma na Bukhari ne. To sai suka fara kuma maganar ai lalle lalle su a cikin Sahihul Bukhari aka ce, kuma a cikin Sahihul Bukhari suke so su gani. To tambayar farko ita ce, Bukhari Muhammad bin Ismail, duk littafin da ya rubuta sunansa littafin Bukhari. Sannan matsayin da Bukhari yake da shi a gurin malaman Ahlus Sunna ya tabbatar da Bukhari a matsayin mutum wanda ya cika dukkanin sharaɗin da kai tsaye in aka ji an rawaici magana daga wajensa, to ana ƙaddara cewa wannan maganar ingantacciya ce. Wannan yana ga dalilan da yasa shi Bukharin a karan kansa ya ƙi ruwaitar hadisan Ja'far Sadiq. Amma sai muka tsince shi ya kawo hadisin Umar bin Sa'ad a cikin Tarihul Kabir. Tarihul Kabir, Sahihul Bukhari, dukkan littafan Bukhari ne. Bukhari ya kawo a cikin littafinsa a Tarihul Kabir, wanda littafi ne da ya rubuta shi domin ya tarjamar rijalai na hadisai. So amma wani abin mamaki, saboda ƙaddara maganar Umar bin Sa'ad ta sa ya kasa haƙuri sai da ya kawo ta a cikin wannan littafin, har yake ƙara kafa hujja da ita gurin tabbatar cewa wani rawi ya karɓi hadisi a wajen wani rawi. A shafi na 88, tarjama ta 246, tarjamar Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas az-Zuhri, Bukhari yake cewa ya kawo isnadi mai tsawo, wanda shine isnadin shi wannan Muhammad bin Sa'ad, silsilar sa har zuwa kan kakanninsa. Sai yake cewa: qala li Ibrahim bin Musa akhbarna Yahya bin Zakariya an abihi an Abi Ishaq an Muhammad bin Sa'ad bin Malik an abihi an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala qital muslimu kufrun wa sibabuhu fusuqun. Yake cewa Ibrahim bin Musa Ya ce Yahaya ɗan Zakariya ya bashi labari daga mahaifinsa, daga Abi Ishaq, daga Muhammad ɗan Sa'ad ɗan Maliku, daga mahaifinsa, daga manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi da ahalin gidansa. Yake cewa qitalul muslimi kufrun, kashe musulmi kafirci ne, wasi babuhu fusuqun, kuma zagin musulmi fasikanci ne. Wa qala, sai ya ce Abdurrazzaq bin Mu'ammar, Abdurrazzaq bin Mu'ammar ya ce an Abi Ishaqa, daga Abi Ishaq, an Umar bin Sa'ad, daga Umar ɗan Sa'ad, sami'a Sa'adan, ya ji Sa'adan, wato mahaifinsa kenan, Sa'ad bin Abi Waqas, anin Nabi sallallahu alaihi wa sallam mithluhu, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma misalin irin wannan hadisi. A nan Bukhari ya kawo wannan ruwaya ta Umar bin Sa'ad domin ya ƙarfafi waccan ruwaya da take bayanta, wanda aka karɓo ta daga Muhammad bin Sa'ad bin Malik an abihi anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So na ga wasu suna ta karambanin an saka mota, wani yana karambanin ya saka 100,000, wanda a hakika a matakin farko ban so mu mai da addini haka ba. Na ɗauka cewa duk sanda aka ce tattaunawa ta zo ta ilimi tsakanin ma'abota neman ilimi guda biyu da suke da saɓanin fahimta akan wata matsala, akan bi hanya ne ta ilimi domin a ga an shawo kan wannan matsala ko kuma an kai ga tsayawa a wata matsaya guda ɗaya, wadda wannan matsayar za ta iya zama a ƙofar shiriya ga shi na farko ko kuma wancan na biyu. To amma sai suka mai da abin kamar wata ƙofar cin zarafi ko cin mutunci, wanda ni na kalli hakan a matsayin wani abu na ƙoƙarin shagaltar da ni daga magana da nake akan abin da ya danganci janabin Ahlul Baiti a waɗannan kwanuka guda 10 da na yi yunƙuri ko kuma na ƙudurin niyyar cewa zan karkata akala dukkanin al'amuran da zan yi su taƙaita akan abin da ya danganci lamarin Ahlul Baiti. To alhamdulillahi, wannan ƙalubale da suka dinga yi da maganganu da suka dinga yi bai sa na sauka daga layin bayani akan abin da ya danganci Ahlul Baiti ba. Kuma abin da suka buƙata daga littafin Bukhari, Bukhari dai sunansa Bukhari, kuma shi rubuta Tarihul Kabir, shi rubuta littafin Sahih Bukhari, shi rubuta dukkanin duk littafin da aka alakanta shi da Bukhari dai na Bukhari. Kuma Bukharin nan in ya faɗi magana, duk inda ya faɗa Bukhari ne ya faɗa. Idan kuma Bukhari zai iya faɗan wata magana wadda take ƙarya a wani gurin, a wani littafin kuma ya faɗi wadda take gaskiya, to wannan kuma sai su ƙare mu sani, dan ni bani da ilimi akan wannan. Amma iya sanin da ne masa, matsayin da aka bashi cewa duk abin da aka karɓa daga wajen Bukhari ko Bukhari ya rubuta ko kuma ya faɗa, to suna ƙaddara cewa wannan abun kai tsaye daga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Saboda haka mai sa mota da mai saka 100,000 da masu dai surutai duka sa iya komawa cikin wannan littafi na Tarihul Kabir, shafi na 88 da kuma shafi na 89. Insha Allah za su ga wannan tarjama ta Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqqas, wanda ina kyautata zaton in Allah ya so ya yarda, in dai da gaske gaskiyar suke nema, to babu shakka wannan ta ishe su a matsayin hujjar da za su riƙe su kuma fahimci yadda al'amura suke, kuma su gane cewa addinin Musulunci ba addini ne da za a ringa masa hawan ƙawara ba, ko kuma mutum yana ganin cewa kawai kai tsaye bara ya fito ya ci mutuncin waɗanda yake so ya ci, ya ci zarafin waɗanda yake so ya ci zarafi, ko kuma ya faɗi irin kalmar da yake so ya faɗa akan duk wanda ya so. Sannan abu na uku da nake so zan yi magana da akan shi bayan matsalar Jafaru Sadiq da kuma ita wannan matsala ta Umar bin Sa'ad, batun kariyar da aka samu babban malamin nan Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah ya yi wa shi wannan rawi wanda ake cewa Umar ibn Sa'ad, wanda abin kaito, abin bakin ciki, har yake ganin cewa masu bayyana taimakonsu ga Sayyidina Husaini, aikin da suke yi ya fi muni, ya fi girman zunubi akan aikin da Umar ibn Sa'ad ya yi. Mu koma cikin Minhajus Sunna. Na Minhajus Sunna, yawa, Minhajus Sunna, juz'i na 3, mujalladi na 3, shafi na 70. Ibn Taymiyyah yake cewa wa min al-ma'lum anna Umar ibn Sa'ad amiru sariyat allati qatalta al-Husayn. Yake cewa sanannen abu ne cewa Umar dan Sa'ad shine jagora ko kuma kwamandan sariyatul lati qatalat al-Husayn, rundunar da Yazid ya tura domin ta kashe Imam Hussein. Yace ma a zulmihi, tace tare da duk zaluncin da Shi wannan Umar ibn Sa'ad ɗin yayi tare da duk zaluncin da yayi, wa taqdimihi dunya ala din, da kuma gabatar da duniya da yayi akan addini. Ya fi son rayuwar duniya, ya fi son jin daɗin duniya akan lahirarsa. Sai ya ce lam yasil fil ma'asiyati ila fi'l al-Mukhtar bin Abi Ubaid. Subhanallah. Ibn yake cewa to duk da wannan zaluncin da yayi da gabatar da duniya da yayi akan lahira, ya ce zunubinsa, saɓansa bai kai munin aikin da Mukhtar bin Abi Ubaid yayi ba. Menene abin da Mukhtar ibn Abi Ubaid yayi? Shine yace allazi azhara intisara lil Husayn wa qatala qatilahu. Wannan shine laifin da waye, laifin da Mukhtar bin Ubaid yayi, wato taimakawa Imam Husaini wurin yaƙar waɗanda suke yaƙarsa ya zama laifi mafi muni a wajen Ibn Taymiyyah akan laifin da Umar ibn Sa'ad wanda shi ya jagoranci da ta kashe Imam Husaini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ci gaba da cewa bal kana hadha akdhab wa a'azama dhanban min Umar bin Sa'ad. Ibn Taymiyyah yake cewa wannan al'amari da shi Mukhtar bin Ubaid bin Abi Ubaid yayi, to ya zamanto ƙarya ne kuma mafi girman zunubi akan abin da Umar ibn Sa'ad yayi. Saboda me faɗa ka? Sai ce fa hadha shi'iyyun, yace domin shi Mukhtar ɗan Shi'a ne, sharrun min zalikan nasibi, ya fi sharri ne daga wancan nasibin. Wane ne nasibi? Shine Umar ibn Sa'ad, in juwa in ji Ibn Taymiyyah. To kai kenan a cikin kalamansa a nan wurin ƙararra yana nuna cewa nasibi a gurinsa ya fi kowa ma, domin me wanda zai fito ya nuna baƙin ciki kawai ma a yau kuna gani yadda ake tsangwamarsa, ina kuma ga wanda da shi aka fito aka yi wannan yaƙin. To wannan shine matsayin da Umar bin Sa'ad ya samu a gurin Ibn Taymiyyah, har yake neman fifita aikin da wanda ya fito domin kare janabin Imamu Husaini, domin kare shi daga wannan cin zarafi da aka yi masa. Yake ganin cewa aikinsa ya fi muni, ya fi girman zunubi akan aikin wancan banasibi la'anatullahi alaihi Umar ibn Sa'ad. Ya ilahal alamin, abubuwan suna da matuƙar ƙonar zuciya da kuma sa takaici samun cewa musulmi ne yake furta irin wannan kalmomi, wanda wannan daga cikin abubuwan da su waɗannan mutane da suke ikirarin cewa riƙo da sunna ne yasa suke yaƙar wannan ƙoƙarin da ake na haska mutane haƙiƙanin karantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ina jin za ta zamanto maganar da ta zo a cikin Muktasar Siratul Rasul na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Wannan littafi littafi ne da babban malamin nan na zan kira ta nema aƙidar Wahabiyya, wanda suke kira Salafiya, wasu su kira ta Izala, wasu kira ta mini, wanda dai a yau ba su da haiki sai ƙoƙarin kallon mu da aibanta mu da cewa muna zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To bara mu ji a cikin wannan littafin na Muktasar Siratul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na shi Muhammad dan Abdul Wahhab, yana ya zo a shafi na 309. To sai yake kawo abin da ya faru na waƙi'a tsakanin waɗansu mutanen Iraki da Sayyidina Usman. Yace suna ambatarsa da munanan kalmomi, suna kuma aibanta shi. An yi musu nasiha, to amma sai suka ci gaba da ghayyuhum a lafazinsa, wa jihalatuhum wa sharrihim. Yake cewa kuma su 10 ne, yace wa kanu ashara. Na farkon su shine Kumailu bin Ziyad. Kumailu bin Ziyad, wanda duk wanda ya san Kumailu bin Ziyad ya san cewa ɗaya daga cikin sahabban Sayyidina Ali. Walashtar Nakhai, da kuma Malik bin Yazid, da Alqama bin Qais Nakhai, da Thabit bin Qais Nakhai, da Jundubu ɗan Zuhairul Amiri, da Jundubu ɗan Ka'abul Azdi, da Urwatu ɗan Ja'adu, da Amru ɗan Alhamqul Khuzai, da kuma Sa'sa'atu bin Sauhan, da ɗan uwansa Zaidu bin Sauhan, da Ibn al-Kawwa'u. Yake cewa waɗannan mutanen su ne waɗanda ya ambata da cewa masu sharri, jahilai, miyagun mutane, azzaluman mutane. To a cikin mutanen nan akwai sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda idan mun koma a cikin Al'isaba fi Tamyiz Sahaba, juz'i na 2, Shafi na 253 da 52, za mu ga tarjamar wannan sahabi da ya ambata a cikin wannan littafi nasa, ya kuma ce mutane ne masu sharri, jahilai, ya kuma ce azzaliman mutane ne, wato mugayen mutane ne. Sannan a cikin Isaba ɗin dai har wa yau, idan muka duba juzu'i na 7, shafi na 373, ita ma za mu ga tarjamar ɗaya daga cikin waɗannan sahabban da Muhammad ibn Abdulwahab ya ciwa mutunci, ya zaga a cikin wannan littafi nasa na Muktasar Siratul Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ban sani ba yaya za su da wannan ka'idar da suke ta faɗa cewa maninta ƙasa sahabiyan fa innahu zindiq. Abin da aka yi a gurin nan ya wuce ƙasƙanta sahabi, ya kai haddin cin mutuncin sahabi, ya wuce ma haddin zagin sahabi. Domin a ambaci sahabi da jahilci da sharri da zalunci, ina tunanin babu wata kalma ta zagin sahabi da wani mutum zai furta wadda za ta yi munin wannan. To a haƙiƙa wannan da ma waɗansu abubuwa da dama sun ƙara sawa magana ta gaskiya a cikin zuciya ta, ni dai ban gamsu da ne addini a irin wannan tsarin ba. Kuma duk wanda yake ganin zai iya yin addini a wannan tsarin, to falillahi alhamdu, ba mu hana ka ba, amma mu kuma ba za ka hana mu gaya ma mutane gaskiya ba, ba za ka hana mu mu gaya wa mutane haƙiƙanin abubuwan da suka wakana ba, da kuma irin cutarwar da aka yi wa addinin Musulunci tsawon lokaci har zuwa yau. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, Allah kuma ya tabbatar da digadiganmu akan gaskiya, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, saboda arzikin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.